أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Shafi na nawa za mu tashi? 68. Afwan. Salamu alaikum. To, subhanallah. To, ka, eh? Yawwa, to kira shi kenan sai. Yawwa. Allah ya hutar da. Shafi na nawa kuka ce? Kuna baya. Kuna baya. Lamba ta 50, dama ɗan ƙara ke ne. Wannan ba na ci ku karanta da kanku ba. Yace wa fi hadhihi sana ghala si'ru. A wannan shekara ne ta takwas kenan ko? Muna cikin wani wata kenan? Zulhijja. Ghala si'ru, wato hauhawan farashi ya faru. Ghala shine hauhawa, as-si'ru shine farashi. Faqalu ya Rasulallah, sahabbai suka ce ya manzan Allah, sa'ir lana, ka daidaita mana farashi, ka yi mana farashi control. Faqala, sai manzo ya ce, inna Allah, lallai Allah subhanahu wa ta'ala huwal musa'ir, shi ne mai sa farashi ya hauhawa, kuma shi ne mai sa farashi ya sauka. Me yasa? Wal qabid, shi ne mai damƙan albarkarsa da arzikinsa, mutane su arziki a cikin. Albasit, kuma shi ne mai shimfiɗa arziki da walwala, kowa ya zama yana dasha-dasha, matasa su yi aure da wurwuri, amma ya damƙa ya ga su jirga-jirga, auren ya ƙi yiwuwa. Ya ce arrazzaƙu, Allah kuma shi ne mai arzikawa. Duk sanda farashi ya hauhawa, wasu suna kuka, sannan wani kuma yake darawa. Ya sayi sukari cincin, ya je ya ajiye, ya ajiye. Yanzu farashi sukari buhun sukari ya ninninka kuɗinsa ba iya. Kawai ya ce a ce so a ɗebo, kawai ya ji alert kawai dami dami na shigowa. Daidai da ga miliyan kaza, ɗayan miliyan kaza, shi sannan arzikin ne. Kuna fahimta? Yawwa, saboda haka yanzu tsananin rayuwa irin wannan ba wai akan mu aka fara. Ku gane wannan. Yake wa fi hadhihi sana nazala suratu Nasr. A wannan shekara ne aka saukar da suratul Nasr, idza jaa nasrullahi wal fath. Aka tambayi Ibnu Abbas, ko Ibnu Abbas ko me hikimar saukar da suratul Nasr, yake rayuwar manzo ne sallallahu alaihi wasallam ya zo kusa da ƙarshe. Wa fi hadhihi sana jaa wafdu Sa'laba ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. A wannan shekara ne ayarin Sa'laba suka zo wurin manzo suka karɓi musulunci. Wa fi hadhihi sana jaa wafdu Sulaimi ila Rasulillah. Ayarin Sulaimi su ma suka zo. Wa fi hadhihi sana jaa wafdu Rabi'a Abdul Qais ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Su ma dai a wannan shekara suka zo. Wa fi hadhihi sana jaa wafdu Sida'i ila Rasulillah. Wa fi hadhihi sana jaa wafdu Sumala wal Hujjaj ila Rasulillah. Kaga ba ƙaramin aiki ba. Wannan saukan baki da tarban da ba su abin da za su ci, da sallaman da karɓan bukatun, wannan kawai ba ƙaramin aiki ba. Wannan su zo, ga abin da ya kawo ku, mun zo mu karɓi musulunci, kun karɓi musulunci, a raka su. Kuma ba haka wai suke tafi, sai an ɗan masu tukuici. Sannan su tafi. An gama kenan, ku ga wasu. An gama kenan, ga wasu sun zo. Yau ko ƴan ƙauyen ku kawai suke zuwa ya tafi kada. Aiki ba ƙarami ba. Shi yasa sallallahu alaihi wa sallam zaɓaɓɓe ne na musamman. Allah ya halicce shi, zaɓo shi domin yayi wani hidima, hidiman kuma ta musamman. Sallallahu alaihi. Kuma Allah ya zaɓa mai dakaru wanda za su zauna tare da shi, suna jure wannan alƙalar da wannan ɗawainiyar na musamman. Ya sa taɓa su yanzu ba ƙaramin haɗari. Allah ya sa mu gane. Sai darasin mu ya ce wa fi Wasu za mu tashi a sana, wato za mu tsora a sana a tasi alil hijir. Mun gama da samina, za mu shiga a tasi'a. Yake wa fiha 49 hadatha. A ciki akwai abin da abubuwan da suka faru su 49. Yake wa fi Muharram min hadhihi sana kana sariyatu Uyayna bin Hisn. A watan shekara ne, a watan Muharram aka tura sariya ta Uyayna bin Hisn ila Banu Tamim, zuwa ga Banu Tamim. Fa tabau minhum sabai, suka samu fursunonin yaƙi masu tarin yawa, tattaro yara ne, mata ne, waye da yawa suka zo da fa ja'a ru'asa'u, tunda an kwashe mutanen garin gaba ɗaya, talakawa da mata, manya da ƙanana, yara, duk an tattaro an zo da su wurin manzo. Shugabannin sai abin ya dame su, sai suka ce kai, zama bai same mu ba, bai kama mu ba, ya kamata mu ji in ma menene zai faru mu je, komai ma ya faru mu je. Sai suka tattaro suka zo wurin manzo sallallahu alaihi wasallam. Kuna fahimta ai? Ila nabiyyi sallallahu alaihi fanadau min wara'il hijab. Sai suka kasa sai ce bai sami tarbiyya ba, sai ya ma wauta duk ko yaya sai ya ma ko a rufe ƙofa kana cikin ya shigo ƙofa nan ko sai ya ta go, ko kuma ya shigo ma da takalma ya kace a. Kuna fahimta? A kunna fanka wani ko kashe ta ya ƙara ta, ko ba ko ya ƙara ta ya kashe ta. To duk irin waɗannan ɗabi'a ce ta ɗan adam haka. Sai suka zuwa suna fara kiran shi ta bayan gida, ya Muhammad, Muhammad. Sai Allah ya hakurkurtar da manzo sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya saukar da wannan yake fa nazala fi sadar suratul Hujurat. Sai aka saukar musu da wannan aya da take magana a cikin suratul Hujurat, sai innal ladina yunadunaka min wara'il hujurat aktharuhum la ya'qilun. Wannan da suke kiran ka ta bayan gida kan nan ba mai ya su ba hankali, ka yi haƙuri da su kawai ka ga yadda za su yi. Cike suke da wauta da gida da ka gani. Sai ba zai zauna da su, ya tattauna da su, aka yi yarjejeniya da duk abin da zai samu. Suka daga nan ne suka karɓa, suka yarda da musulunci. Da suka yarda da musulunci, shi ke na manzo sai tattara kayan ke ba su. Sai suka koma kuma suna rera waƙa, suna alfahari, suna cewa su ne Banu Tamim, manyan mutane, babu wasu irin su, saboda su ne aka yaƙe su, aka kwatan musu jama'a, kuma suka bi sau, suka je aka je aka daidaita duk ƙabilun eriyar, wane ne suka yi haka sai su kawai. Kuna fahimta? Yace na biyu fi Safar, mun gama da Muharram. Wa fi Safar min hadhihi sana ba'atha Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam Abdullah bin Kuwaisha radiyallahu anhu ila Bani Haritha bin Amr. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya aiki Abdullah zuwa Banu Haritha wa yad'uhum ila al-islam, kira su zuwa ga musulunci. Fa abau, suka ki, suka ki, suka dawo. Sai aka shirya aka je aka kashe. Na uku, wa fi Safar min hadhihi sana kana sariyatu Utbah bin Amir radiyallahu anhu ila Jasami bi nahiyati Jisaka. Aka tura sariyar Utba, kuna fahimta ko, zuwa kabilar Jasami. Fa gadibu wa asarru, suka samu ganima, suka samu bayan fursunonin yaki. Walakin na Utba kutila ba ji ba Jasami o ina shi ne a duk ɗaya ne ba ina jin Kasami ne don ni dukkan haka ga ainihin. Walakin na Utbata kutila, sai dai kwamandan nasu a can aka kashe su, kuma suka tattara abin da suka samu suka dawo da su. Duk da an kashe kwamandan su, ba su sare su. Dama in kuna tafiya, in jagoran ku ya samu matsala, sai a naɗa wani, ko da na tamburari, sai karɓa ya riƙe, sai a tattara abin ya aiwatar da abin da za a aiwatar a tafi.
Yace wa fi safar min hadhihi sana qadima waqtu uzra ala rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam wa aslamu. A cikin watan safar na wannan shekara ayarin Uzra su kuma suka taho wurin manzo sallallahu alaihi wasallama suka musulunta. Wa fi mun gama da safar shi ma. Wa fi rabi'il awwal min hadhihi sana kana sariyatu Dhahhak bin Sufyan al-Kilabi radiyallahu anhu ila bani Kilabata bil Qurada. Shi kuma Dhahhak sai aka tura shi zuwa ga bani Kilabi, dan uwansa aka tura masa, ya san halin shi, ya san ɗabi'ar shi, zai kira shi su karɓi musulunci. Wa fi rabi'il awwal min hadhihi sana qadima waqtu bani, ayarin bani kuma suka taho wurin manzo sallallahu alaihi wasallam. Fa nazalu ala Ruwayfi ibn Thabit al-Bani, suka sauka wurin ɗan uwan shi Ruwayfi ibn Thabit, sannan gabatar da su wurin manzo sallallahu alaihi wasallam. To mun gama da Rabiul Awwal. Wa fi Rabiul Akhir min hadhihi sana kanat sariyatu Alqama bin Mujazzaz al-Mudliji radiyallahu anhu ila Ahbash, aka tura shi zuwa ga Ahbash bi Jiddata fa harabu. Su kuma sun ji labarin cewa ga dakaru na zuwa su, sai suka cika rigar su da kai suka gudu suka bar kawai. Dakaru suka ƙara suka ga ɗan abin da za su gani a wurin, suka sami da tabbas, suka bibi abin da za suka koma. Ya rasu lallah, sun gudu sun bari, sai kuma suka samu. وفي ربيع الآخر من هذه السنة كانت سرية علي بن أبي طالب رضي الله عنه إلى فلس. A wannan cikin Rabi'ul Akhir aka tura sariyar Ali bin Abi Talib. Sun san dai Ali bin Abi Talib to zuwa Fuls, zuwa kabilar Fuls. Fuls gunki ne, sanamu tsayi, gunki ne na kabilar ɗai. Fa hadamu, suka rusa ta, wa asabu, suka kama fursunonin yaƙi, wa galibi suka samu ganima. Idan aka tura ku ku je ku rusa gunki, ba kawai gunkin ba za ku zo ku tara ku fasa ku tarfa za ku tarfa. A san masu gunki dole su yi iya ƙwanjin da ƙarfin su da dabarun da Allah ya ba su domin su kare wannan gunkin da su. Sun cin masu sun fi ƙarfin su ne, to sannan za su samu nasarar wannan. وفي ربيع الآخر من هذه السنة كانت سرية عكاشة بن محصن رضي الله عنه. Aka naɗa sariyar Ukasha ila jinabi, zuwa jinab ardu Uzra wa bali, ƙasar Uzra da Bani suna da alaƙa da Ukasha. Shi ne ba wanda hadisin can ya zo da sunansa. Ana maganar tauhidi da zo yake akwai mutum 70,000 da za su shiga aljanna ba hisabi ba ina ba komai. Sai yake wuf ya Rasulallah, sai Allah ya sa da ni. Yake kana ci. Sai wani bayan ma sai ya Rasulallah, ni ma a sa ni. Sai a wancan ba Allah ya sa. Kuna fahimta? Shi ne wanda Ukasha ta bin Mihsan. To mun gama da Rabiul Akhir, mun shiga Rajab. Wa fi Rajab min hadhihi sana ba'atha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Talha bin Ubaidillah radiyallahu anhu. Manzo ya aiki Talha ila baiti Sulaimi Suwailimin Yahudi, zuwa gidan Suwailimin Yahudi, li yuhriqahu, domin ya je kona gidan, alaman fi da ma duk wanda yake ciki, minal munafiqina, na munafiqai, alladina yukhalliluna, su ne waɗanda suke tabarwa an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ga barin manzo. Fa fa'ala, sai ya aikata. Su kuma dace suka yi aure. Kuna fahimta? A kan hanya suke inda a tafi Tabuka, sai su laɓe. Duk wanda ya biyo hanya sun ga gida, ai ku san mana ruwa mu sha, an yi zango za a ɗan huta, sai da za ku je ta wasa ku. Wannan ɗan kaza kaza a girgiza ku ta kai wai ƙarfi. Makirci da kulle-kulle iri iri. Shi ya sa Yahudanci ba daidai ba. Suna da matsala ƙwarai da gaske. Al'umma ne. Duk wani ya sifantu da sifofi irin da Yahudu, to ku kuma raguwar za ku sha wahala. Yana tare da ku amma baya tare da ku. Kuna kullawa ku ƙarasa. Allah kiyaye. A dai tura ji a ƙona su da gidan duka.
Wa fi Rajab min hadhihi sana kana ghazwat Tabuka. A Rajab na wannan shekara yaƙin Tabuka ya kasance. Tunda an ce gazuwa, kaga ba sariya ba, manzo da kansa ya ji ana kiransa yaƙin gazwatul usra, yaki na wahala, saboda an yi shi cikin tsananin zafin rana da wurin bushe ke karkar, ba wani abu kore, ya sa aka kira shi yaƙin Tabuka, mai wahalar sha. Da manzo sallallahu alaihi wasallam zai tafi wannan yaƙin da sai da ya dubi gudu ba, sai sahabbai ne kowa ya fa kawo gudu, kowa ya kawo, kowa ya kawo, saboda an fahimci wannan gurin akwai wahalarwa, ga nisa, ga kuma lokacin zafi. Kuna fahimta? Sai ce wa fi Rajab min hadhihi sana wa huwa fi tariqihi ila Tabuka marra bi bi'r Tabuk. A hanyar ita zuwa Tabuka sai suka bi ta wajen kufayen mutane Samudawa da Allah ya halakar da su a Qur'ani. To ga rijiya, matafiya ga ciki ya kama, ga zafin rana, ga wahala. Wanzu ta haka ku taɓa wata ruwan rijiya, kar akwai rabuwa annabi a wurin ya shafe, ko akwai wani Allah har yanzu yana fushi da shi, fushin ya taɓa, to kan ku taɓa. Fana hahu, sai ya hana su an ya sharabu su sha wannan ruwan rijiya, aw ya tawadda'u min ma'iha, ko ba su yi alwala da ruwan don ibada. Ba sai ya a sam bai yadda ba. Sai suka dawo suna yanka raƙuman domin su samu ruwa su sha. Kama raƙun sa raƙumi yana da risabuwa a ciki, ya yanka a samu ruwa a ciki. Suka dubi kai faɗan gata ne, ruwan rijiya ya yanka, ku kalli wannan ruwan da aka kawo muku, a ajiye ku sha. Ruwan rijiya ma ka ji ba ka so ka sha, sai fiyon wata watan ba sai fiyo ko yawa, wani ba biya wata haka, wani ba bai san wannan ko sai na roba. Roban ma ya tace wani kamfani ne guda ɗaya wanda zuciyar sai makale da shi yake tsire a bayan da babban jira. Shi kuma ruwa ne da rafu ya sha tuntuni, shi ne za a farfe shi a yanka shi, sannan a samu ruwan, sannan a sha, shi ne zai riƙe. Radiyallahu anhu. Ga gare shi da suka kwaɓo, ka san ita ka ci busasshen biredi, gari ya bushe, guziyarsa za ka yi. In ba ruwa ai a kawo biredi yanzu a haɗa muku ba ruwa, ba fiye wata, ba shayi, ba komai, ai za a ci wurin tauna ya gangara ciki har yayi amfani. Kuma kan ku samu yaƙi na ke da irin wannan ya zai samu kuzari in ban da wani abu na Allah subhanahu wa ta'ala, har a ce ya yi samu kwari ya je ya yi yaƙi. Babu halin da suke, amma yanzu mutum yaro kawai ya ji daɗi ya yi saki baki ya yi sahabbai kaza, su ma su ma kaza kaza, I hate that. Ka gani, wallahi ma Allah ya kiyaye, Allah ya kare mu, Allah ya sa mu kyakkyawan ƙarshe. Yace wa fi Rajab min hadhihi sana wa huwa fi Tabuka jaa Yohanna bin Ru'ba. Yohanna sai ya zo fasalaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, yayi sulhu da manzo sallallahu alaihi wasallam ala jizya, a bisa ba da haraji. Yi haraji zai ta amma bai musulunta ba, amma zai ba da haraji. Haka sharadin musulunci, ko ka musulunta ko kuma ka nawa kafircinka, ai baka da rabo. Allah ya halicce ka gungume ne da wuta, da za mu ce ka musulunta dole? A ka zama kafircin amma ka ba da jizya, haraji. Shi yasa a nan Najeriya an taɓa ce wani gwamnati can baya ke kowa sai ya ba da haraji, wasu suka ce ko ai ba kafirai ba ne, da za a ce mu ba da haraji? Sai aka canja wa abin da aka taimakon ƙasa, amma dole sai ka ba sai taimako, amma da dole a ciki misali. To akwai irin waɗannan abubuwa suna kai an yadda tun da ai Allah ma da kansa yake la ikraha fi dini, ba dole, amma dai sai ka ba da jizya. To shekara ma ka biyar a jizya. Yau ya ce wa fi Rajab min hadhihi sana wa fi Tabuka atahu ahlu Jarba'a wa Azruha wa atahu jizya. Yana Tabuka mutanen Jarba da Azruha suka zo suka bashi jizyansu, haraji.
Wa fi Rajab min hadhihi sana wa fi Tabuka asara Khalid ibn al-Walid radiyallahu anhu. Yana Tabuka ya ɗau Khalid, ya ce Khalid kai komanda ne, ga wayannan jama'a ku tafi zuwa ina Ukaidira, ku je ku samu Ukaidira malika Rumba, sarkin Ruma, ku je ku same shi, ko ya musulunta ko kuma a san yadda za a yi. Ya nuna muku tauri to daga can ku ɗaya a fuskar. Fa haka da Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam dama, sai suka kamo shi, da ya ga lalle zai wala ta mu je wuri mu je, sai ya tattara da jama'an sa yan rakiya suka zo wurin manzo sallallahu alaihi wa salahu, sai ya shiru da manzo sallallahu alaihi ala fidiya a bisa ba da haraji, sai kada musulunta amma haraji bai zan ba ku. Fa haka da rasul ya san da sai manzo ya hana a zubar da jininsa. Hakana ai mana ake manzo sai ya hana, ya ce to ka ku kashi in ya da zai ba da haraji misali, ya ce kai eh kowa garin ka, ka je ka ci gaba da mulkin mutanenka, amma dai haraji duk shekara sai kun kawo. Ka yarda? Ya ce na yarda. Ka yarda? Ya ce fita. Shike. Wa fi Rajab min hadhihi sana wa fi Tabuka salla Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam khalfa Abdurrahman bin Auf radiyallahu anhu salat al-fajr. Yana Tabuka ya sallar asuba bayan Abdurrahman bin Auf. Yake faru da su sallama irin wajen da asuba din alfijir ya zai kama ruwa zai biya buƙata. Mafi yawa in zai tafiya yake ya ɗauka ya tafi can inda ba kusa da mutane. Ya tafi can, masu mai hidima sun ɗaukar mai kwagirinsa da butarsa. Na ce buta ne saboda mun fi gane abin da yake, ku gane abin da yake. Ruwa fal a buta, sai suka tafi can nesa, sai suka dawo. Da ya je ya daɗe, sahabbai sun yi alwala, sun yi komai, sun yi sahu, suna zaman jira har lokaci suka san a cikin rana ba za ta fito ba a yi sallar asuba ba. Sai suka tura Abdurrahman cewa to sai suka ja su. Abdurrahman ya fara sallah, sai ga manzo sallallahu alaihi wasallam. Abdurrahman zai yi baya baya, ba zai shiga, sai manzo mai izini ta a ƙara na shiga. Daga nan kuma Abdurrahman ya samu wata daraja ta musamman, ya samu wani muƙami na musamman Abdurrahman. Kai kuma ya rage gare ka, ka je ka tambayi sirar. Malamai sun rubutu a kan Abdurrahman ƙwarai da sirar ta daga farko har ƙarshe, saboda babban mutum ne Abdurrahman. Da kaga taron su suna da yawa, amma suka wakilta shi. Ai ruwa bai tsami ba ta Allah sa ku gane. Yace wa fi Rajab min hadhihi sana wa fi ghazwati Tabuka mata Dul Bijadain. Dul Bijadain ya mutu. Fatawalla Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo sai ya jibinci wal Umran da Umar guda biyu, Umar da Abubakar, kasla suka wanke shi wa dafana suka binne. Wa nazala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qabarahu, manzo ya sauka cikin kabarinsa. Umar da Abubakar kuma sai suka fito, manzo ya daidaita shi aka binne. Wa tarabta an, manzo yana cewa na yadda da, na yadda da, na yadda da. Har ma yayi addu'a yana cewa Allahumma inni qad amsaytu radiyan an, Allah ni na kai yammaci na yadda da shi, farda an, Allah na roƙon ka kai ma yadda shi. Wa fi Rajab, farai kuwa an gama na yadda. Wa fi Rajab min hadhihi sana wa fi marji'ihi sallallahu alaihi wa sallam min Tabuk. A cikin Rajab ne na wannan shekara ta tara, wanzu yana dawowa daga Tabuka. Amma nafarun min al-munafiqina bil fathi, wasu jama'a daga cikin munafikai suke nufin su keta shi, wato su gama wayannan mutane. Daga cikinsu akwai Abdurrahman bin Sa'ad, akwai Abu Hadir al-Arabi, akwai Abu Amir, shi ne shugaban, akwai Jallas bin Suwaid, akwai Majma'a bin Harisa, akwai Fat at-Tamimi, akwai Hussein bin Dabir, akwai Tam'a bin Abaraqi, akwai Abdullahi bin Uyaina, akwai Murra bin Rabi' da sauransu, da su ne suka taru. Wato zai gangara cikin wani kori, yadda amma gangara cikin wani kwarin da yana da wahala, wanda yake da dama ba zai iya ba sai ya kewaya.
Sai hankaɗa shi kawai ya faɗa an gama. Rami ne ko zazzabo ne fa. Sai manzo sallallahu alaihi wa sallam, Allah subhanahu wa ta'ala fa aqalahu Allah ala ma qasadu, sai Allah ya tayar da shi akan abin da suke nufi. Sai manzo ya sa wannan Huzaifa bin Yamani wa Ammar bin Yasir, yake to su dafa su kusa da wannan dokin da taguwar da su raka raka har aka keta. Da sun ji an gano su ma sai suka ji a cikin cewa to an ɗago su, sai suka koma suka shiga ayar ne suka kera. Da aka tafi gida, sai manzo sallallahu alaihi wasallam yana gaya wa sahabbai, ai wayannan sun shirya abu ba daidai, Allah kuma ya riga ya gaya musu da wani da wani, kamar yadda na fara lissafa, eh, da wani da wani da wani suka ce aka. Sai sahabbai suka ce, ya Rasulullah, ka ba mu izini mu fille kawo nan. Eh, za ba su da barna ne ba barna. Manzo ya ce a'a, ku ƙyale ta taɓa su. Gama garin mutane wanda ba su san halin da ake ciki ba za su ce manzo sahabban da shi ba bai ƙyale su, dai ƙyale su. Munafiki ne yana tare da ku bayan da za ku yi, sai dai ku ci haku. Eh, zai burgina muku, zai burgina, amma fa ba zai ci nasara ba. Yadda su ma ba su ci nasara ba, tun cikin munafukai suna nan suna kulle kulle, kuma tun tuni ba su ci nasara ba. A yau kuma har gobe kuma munafiki ne cikin jama'a, wallahi ba za ka ci nasara. Sai dai ka yi sai kana wahalar ka, Allah yana tona ma asiri. Fa fashilar khuttatahu, daga nan wannan tsarin nasu sai ya samu fashal, ya tarwatse, bai samu cin nasara ba. Sai Allah da ya zo manzo da yake tuhumar su har rantsuwa suke, sai Allah ya ce ya halifuna billahi ma qalu, suna rantsuwa da Allah ya ba su faɗi wannan ba. Sai Allah ya ce wala qad qalu, hakika sun faɗa kalimatal kufri, wannan kalma ta kafirci, wai su kaɗa shi a rami ya mutu, sun faɗa. Wa kafaru, kuna fahimta ko, ba da Islami, sun kafirta bayan da sun musulunta, amma wannan mugun aniyar nan ya fitar da su daga cikin musulunci. Allah ta kuna gane. Wa habbu, sun himmat ƙwarai da gaske, bima lam yanalu, da abin da ba za su samu a gani. Saboda haka kana tafiya tare da mutane kana musu zagon ƙasa ba su nasara ba. Dama wasu su yi ba su kai labari ba, kai ma kuma ba za ka yi gara ka cikin da a tafi a gudu zuciya madaurin ki ɗaya. Allah ya samu gani. Yau ya ce wa fi Rajab min hadhihi sana wa fi marjihi aidan min Tabuka, a wannan shekarar da yana dawowa daga Tabuka a watan Rajab, amara bi tahriki masjid Dirar, sai ya yi umarni da kona masallacin Dirar. Fa urika, sai aka kona. Masallaci ne wanda mutum biyu suka ba da gudunmawa, suka tsaya tsayin daka suka gina shi ne Malik bin Dakhsham, Malik bin Dakhsham da Ma'an bin Adi, Ma'an bin Adi, su suka taru suka gina masallaci. Cewa ya wa'ancan mutane za su riƙi masallaci a Madina, su kuma ba su da nasu masallaci? Ai su ma gara su ba masu cin da sun za su raba kan mutane. Raba kan mutane haɗari ne babba a musulunci, annoba ne, don da ko rabu shi kenan. Sai Allah ya ce wala tanaza'u fatafshalu wa tadhhabu rihukum. Kuna fahimta? Ai a tafiya dama ba zai wa tafi lafiya lafiya, dole za a samu kuskure, za a samu tattari, za a samu rashin cin nasara. Cikin sahabban da wasu sun yi shahada, wasu an kashe su, wasu sun yi bajinta, sun yi kuskure, ko an nuna musu kuskuren su suka yarda. Da duk ka ɗau Khalid kawai, kowa ya yarda jarumi ne kuma ya ba da gudumawa, amma ya ji ya yi kuskure, manzo kuma bai bar shi akan kuskuren ba. Ya ce ba ka yi kuskure Khalid, ba ka kyauta ba kaza. Mutanen da ya musu kuskure ya ji an ba su haƙuri, kuma bai hana gobe kuma a ba shi aiki ya ci sa wani aiki ke amma su rabu, manzo ya ce tafi can, to ni ba zan saurare ka ba, ba zan tafi da kai ba. Sannan shi kuma bai ce zai balle ba. Kuna fahimta? Ha, dole ne mu fahimci tafiya. Kai babba dole ka yi haƙuri da mutane. Kar mu ce balle ka ce shekara kore ka. A'a, babu maganar kora. Kar ka ja daga.
Ce ka sallame shi, ka fatattake shi ko kaya haka. Kuma shi kuwa kare ce a zai ja daga, ya samu kasala, ya samu ciwon zuciya, gudumawar da yake yi ba zai bayar ba, tallafin da yake ba zai, a'a, duk ba haka ba. To duk wanda ya ɗaya ciki, to ko kwata kwata ba a fahimci tafiya. Amma ya fahimci tafiyar, ai sai aka yi kulli jawabi kabo, kowane cutar batu duk wani kyauta wata rana sai ya samu haka, ya yi kuskure, kuskure ai su ba su da, amma afuwa ya biya da matsala da sulhu da gyara da canjin guri. Da kana kai sai a ɗauke kai a kai ka tafi, sai a wuce. Kuna fahimta? Allah ya samu gane. Shi kenan sai ba zai tura a je a kona masallaci. Bayan Allah ya saukar da ayoyi da suke tabbatar da cewa wannan masallaci fa masallaci ne da matsala. Allah ya ce wallazina takhazu masjidan diraran wa kufran wa tafriqan bainal mu'minina. To a gani tun sai Allah ya bayani ya ce to lalle a biya kona masallaci wannan, an bar shi, to an bar shi ma ya kamata a biya ta gyara musu zama. Kuna fahimta ai? Wa fi Rajabi min hadhihi sana takhallafa Ka'ab bin Malik wa sahibahu. A wannan watan a cikin Rajab ne Ka'ab bin Malik da abokansa guda biyu suka saba ba su je an gazuwar Tabuka, da barin yaƙin Tabuka ba su je ba. Kuna fahimta ko? Idan ba su je ba, sai bayan ba su ya dawo, sai kowa ya zo ba da kuɗi. Wanda ya zo ɗan yi wayo sai ke ka ƙyale, wannan ba zai ɗan dabarun shi aka ce ke ka ƙyale, wannan kuwa ya ce shi ba wayo ba dabara, gaskiya kawai zai faɗi. Sai ƙarara sai ba sai ce ka Allah zai kawo hukuncin ka daga sama ya karɓi tubanka. Gidansa ya bai zai makwabtansa, abokan zamansa, duk abin ya ciwa, har kasuwa ma abin ya ci daidaito ko har ana so ya ce na sa sai a riƙa tura shi da yanka ya yi ya yi. Sai Allah ya aiko da ayoyi suna bayyana tuban su. Kuna fahimta? Yace laqad taballahu ala nabiyyi wal muhajirin wal ansar والذين اتبعوه في ساعة الأسرة كذا كذا هيك وعلى الثلاثة الذين خلفوا حتى إذا ضاقت عليهم الأرض بما رحبت. Sai aka ware su wa ala salasati, kuma Allah ya karɓi tuban su. Kuna fahimta ai? Sun ba taba tabu, suka tuba, fa taballahu alaihi, sai Allah ya karɓi tuban su. Yace wa fi hadhihi sana, har yanzu muna cikin Rajab ko, kana sariyatu Khalid bin Walid radiyallahu anhu ila Khas'am. Shi abin da ya fito, kaga nan ya fito karara Khas'am. Kuna fahimta? Zuwa kabilar Khas'am ne sai daidaita su su dawo kan musulmi. Fi Rajab min hadhihi sana da annabi sallallahu alaihi wasallam annabi. A wannan shekarar ne a watan Rajab Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin mutuwar da na'a shi ne mata sanar da mutane mutuwa shi ne na'ai, kuma annabi shi ne fari. Ka dubi bambancin nisan zango tsakanin Habasha da Madina, amma manzo Allah ya tura mala'ika ya sanar da shi cewa wannan sarki adili, mutumin kirki, wanda ya musulunta kirki, ya kai musulunci ta bai san musulmi, Allah ba ya karɓi ran. Wa salla alaihi salatul ghaib, sai mai salatul ghaib. في هذه السنة قدم عروة بن مسعود الثقفي رضي الله عنه على رسول الله صلى الله عليه وسلم فأسلم. آية عروة بن مسعود الثقفي suka zo wurin manzo suka musulunci. Wa raja ila Ta'if, suka koma Ta'if. Kaga har yanzu akwai wani bangarori na Ta'if wanda ba su gama shiga musulunci. Fada a qaumahu ila islam, sai kira mutanen sa zuwa ga musulunci. Fa qataluhu, sai suka kashe. A manzo ya je Da'ifa, yana dawowa a hanya, kuna fahimta, sai Urwata bin Mas'ud Saqafi ya ji labarin, sai rugu sai je same su a hanya, ba su ma ƙara sai da ya Rasulullah, ya ce da aka sai da ya karɓi musulunci, ya ga lokacin musulunci, sai ya ce a manzo zan koma da ayyukan ne da musulunci. Manzo ya ce ke da sauri haka? Sai da ya Rasulullah, ai ni a garin Mutanen garin mu girmama ni suke fiye da yadda suke. Na ce eh, to sun fi yana. Na ce a'a a'a, yana. Kuma ƙauna da su da suke min fiye da yadda saurayi ke son budurwa. Ka je su shiga. Kuna fahimta? Da ya je kawo musu musulunci, ka ce kai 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 kai, yau Urwa ya canja. Kai suka kawo jifansa yadda suka kashe. Kuma haka sunnan musulunci ne. Ina so fa ku gane wannan saƙon sosai. Haka sunnan musulunci ne. Manzo a Madina, ai Quraysh a Makka, mushrikan Makka suna kai kafin zuwan musulunci, suna kai mai ajiyar dukiya, har suka canja mai suna, suka sa mai abinci. Suna fahimta? Amma musulunci da zuwa sai da suka ga abin suka yi abin da suka yi bar garin. Ya je Da'ifa, ya je Habasha, daga baya tattara ya koma Madina. Saboda haka kai yanzu a yau ka san matsayin ka matashi, ka faro karatu, kila ka fara iya Qur'ani, ka fara iya sunna, ka kawai ka je wai garin ku za ka kawo musu ahli sunna wal jama'a, nan ka kana ɗan sake wannan ka kana gagara, wallahi za ka sha mamaki. Kuma ko yanzu da kuka ga an sunnan nan tana kaje a yi abubuwa ba mai tsangwama, masu sarauta rawani sun yarda, masu kuɗi sun yarda, gwamnati ta yarda. Eh, yarda ce. A bayan baya da suka faro wannan tafiya ba su share hanya aka yi ta zama fetal, ya sa yanzu muke gudu har muna da ake kiransa muna boris a kan ba wani matsala. To an riga an share hanyar. Da ba don haka ba ɗan farkon da ba za kai ma. Kuma kai ma har yanzu idan za ka je inda sunan ba ta fara ya da zango ba, to sai ka yi hikima da dabaru da wayo da ɗan abubuwa. Udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati hasana wa jadilhum billati hiya ahsanu. To sannan za ka ci nasara. Amma in ka zo kawai kai musu gaba gaɗi, ya ta kuma ba za ka iya tanka da su. Kuna fahimta? Fa qataluhu, sai suka kashe. Ka san matashi ne da ya zo kan musu kai. To a rayuwa harkar musulunci ya wuce duk yadda kake, ba maganar kai. Yau ya ce wa fi Ramadan min hadhihi sana qadima wafd Saqif min Ta'ifa. Ayarin Saqif suka zo daga Ta'ifa ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, fa wurin manzo suka zo suka musulunta. Wa raja'u ila qaumi, suka koma gun mutanen su. Fa ma zalu bi, ba su gushe ba tare da mutanen su, suna musu hikima da dabara da wayo da hikima waye, hatta aslam, har sai da duk mutanen garin suka karɓi. Can shi shi kaɗai ne ba. Kuma ci bambancin kuwa, shi fa shi kaɗai ne. Wannan kuma ayari, kuma ayari dama da suka zo su ne masu faɗa a garin su, wanda suka zo jama'a ce. Komai sai su zauna su shawarta, duk abin da zai ba su matsala sai su bincika wannan sai lokaci. Shi yasa duk sanda kuka haɗu group, to kun fi cin nasara. Amma in ka ware kai kaɗai kana ganin ƙarfinka ya isa, sai an je an tona ma wani rami, aka ɗora raga a kai, ka zo kai muka faɗa, to ba za ka iya fitowa. Babu na jama'a tattauna, eh kaza ya yi, a'a ba yanzu ba, a'a sai an jima, a lokacin abu kaza ya yi, to mu bayyana. To haka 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 haka. Wani ma in an ɓata ma wani rai, kai kuwa ya tafi kai yi haƙuri, sai ka hakurkurta. Wani ya faɗi magana ba sun yi zafi, a ba wannan magana yake nufi ba, kila ku ne ba ku fahimci. Ai Annabi Musa ma haka yake, sai da ya dubi abokin ta, yake Haruna akhi, ka sanya shi wakili na, yayi kaza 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 kaza, ya taimaka mu. To harkar da'awa haka ya samu gani. وفي رمضان من هذه السنة أرسل رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى طائف أبا سفيان والمغيرة بن شعبة. Manzo ya aiki Sufyan zuwa Ta'ifa da Mugira bin Shu'ba. Dama Mugira dan mutanen Ta'ifa li hadamin Lata, domin su je su rusa Lata. Fa hadamaha, suka je suka rusa. Wa fi Ramadan min hadhihi sana amara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ala Ta'if. Manzo ya nada akan Ta'ifa Usman bin Abil As, Usman dan Abil As, ya ce je ka zama shugaban su. Wa huwa min ahdathihim sinnan, kuma ya fi su ƙarancin shekaru, Hirsihi ala tafaqquh, saboda kwadayinsa akan fiqh, wato yana bincike, yana karatu da bincike, ya san yana da ilimi ke. Wa ta'allumin Qur'an, kuma yana ƙoƙari wurin koyon Qur'ani, naci yake akan haddace Qur'ani. Akwai ma san da ya kai ƙara wurin manzo sallallahu alaihi wasallam, korafinsa wurin manzo sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya rasulullah, na haddace Bakara ne ka ce kullum na zo karanta Bakara hadda sai na sha gargada, da ƙyar nake wanya da manzo sallallahu alaihi wasallam ya dora hannunsa a mai tsarki a ƙirjin Usman, ya ce shaitan ka fita, ka fita. Sai shaitan ya fita. Daga nan Usman sai ya ce ya karanta Bakara kamar ya kera ta da kai fita shaitan. Ya sa ya hadisai da yawa sun tabbatar da gidan da ake karanta Bakara shaitan bai zama. Kuma mafiya kai ko makaranta da ni ana yawan shedanu shedanu, to ku cire komai, kashe wani syllabus ko cire da ku ta ce gurin ku sa a zauna a karanta Bakara, ba wai a karanta sama sama a wuce ba, a'a, a nan sai a karatu da kyau, kuma ba lokaci ɗaya ba, lokaci time to time muke da turanci, kila kwa bai gane, lokaci bayan lokaci ana yi, lokaci bayan lokaci, insha Allah za a samu. Sai dan fita dan mun gane kai ne kake hana shi riƙe Bakara. Kuma wannan ne malamai suke cewa ba kowa ba ne yake iya haddace Bakara, sai dan baiwa, sai dan baiwa. Saboda haka barakallahu fika, na gode. Yace fa fi Ramadan kai la ilaha wa fi Ramadan min hadhihi sana qadima ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wafdu muluki Hiyara, ayarin sarakunan Himyara, muqarribina bil Islam, suna masu tabbatar da musulunci. Domin suka musulunta masu su kowa garin su ba ku ne masu fada. Wa fi Ramadan min hadhihi sana mata ra'sul munafiqina Abdullah bin Ubay bin Salul. A wannan shekara ne cikin wata Ramadan Abdullah bin Ubay bin Salul shugaban munafikai ya rasu. Mun fahimta, shi ne jagaban su. Sai suka tura manzo ya zo ya mai sallah. Kuna fahimta? Umar ɗan Khattab yana ta lissafa ba ya rasu da ya yi kaza, ya yi kaza, ya faɗi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza. Manzo dai ya je mai sallah sallallahu alaihi wasallam. Sai aya ta sauko tana gaya wa manzo cewa to daga yanzu ya isa. Amma fa Umar da ya gaya mai wannan sai ce manzo da akwai kalmar da zai Allah ya cuce shi da haidai, saboda tausayi irin na manzo sallallahu alaihi baya mai gida kuma bai kullata mutum. Yace da akwai abin da zan ƙara na mai sallah in bai tsira ba ma da na san zan ƙara wani abu don Allah ya tsira ta cikin gari na wahala ba da na. Amma sai Allah ya saukar da aya ya ce wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum, har zuwa ƙarshe. Kai kuma ka je ka ƙara. Kuna fahimta ko? To mun gama da Ramadan, sai wa fil Zulhijjati min hadhihi sana hajja Abu Bakar Siddiq radiyallahu anhu billah. Sai gida Abubakar ya zama amirul hajji da mutane. Allah ya ci manzo sallallahu alaihi wasallam ya turo shi daga Madina, ya ce ka zama shugaba ayarin nan suke je aiki. وفي ذي الحجة من هذه السنة بعث رسول الله صلى الله عليه وسلم عليا، wannan kuma manzo ya turo Aliyu radiyallahu anhu ila al-hajj, zuwa aikin hajji, ya qara'a ala nasi bara, domin ya karanta wa mutane suratul Tauba. Fa fa'ala zalika yawm an-nahari, sai ya aikata wannan a ranar sallah cikin jamra, dan su taru ya karanta musu bara. Kaga sahabbai ba sun haddace Qur'ani kal kal kal, amma kai ko sauka bai kyau baka iya ba, ka tsaya wai kai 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 yanzu ka zama a karɓar sallah. Allah sai mun koma mun gyara sosai. Yara tun kana ɗan ƙarami ka je ka yi sansani, ka je ka yi tsari, ka je ka bi makarantu, ka je haddace Qur'ani matakin farko. Amma ka zama ahli sunna kai ke ba ka karanta kawai, baka iya kawai ba, sai rakiya kake. Shirme ne wannan ba. Ai ba wala bai kamata ka ce ahli sunna baka iya ko karatun Qur'ani baka iya ba daidai ba.
Wallahi ba. Eh, Allah ta gaya musu ba daidai. Wallahi ta kara kana musulmi, kai kana musulmi ma baka iya karanta Qur'ani ba, ya kamata ka yi wa kanka adalci. Ne gaskiya. Saboda haka mu koma mu karanci Qur'ani, mu karanci hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam. Wannan shi zai sa mu san matsayin shi mu bi. Yace wa fi hadhihi sana tuwfiya Ummu Kulthum radiyallahu anha bint Rasulillahi sallallahu alaihi. A wannan shekara ne cikin Zulhijjati Ummu Kulthum, yar manzo sallallahu alaihi wasallam, Allah ya karɓe. Wa fi hadhihi sana tuwfiya Suhail bin Bayda al-Fihri, Suhail bin Bayda al-Fihri ya rasu, wa salla alaihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fil Madina, manzo ya mai sallah a Madina. Wa fi hadhihi sana qutila malik Furs. Alaikum salam. Aka kashe sarkin Farisa Furs, wa mallaku ibnahu Buwana, suka sarautar da ƴar shi da ake cewa Burana alaihi a kansu. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo sai ya ce, lam yuflih alqawm wallu amrahum imra'a. Mutane ba za su ci nasara ba in dai sun tattara al'amarin su sun shugabantar da mace, to ba za su ci nasara ba. Yanzu dai ana shugabantar da mata ai ko? To amma mafiya duk inda ka je a duniya aka shugabantar da mace, za ka ga akwai wasu maza ne a gefe ko a kusa ko a nesa, su suke jan ragamar abu. Ko yanzu principaloli ko kuma hidimastoci da ake tura mata, sai an samu cikin malaman wani jajirtacce mai naci, wani mai ƙwaƙwalwa, za a jawo shi a kusa. To za ka ga shi ne yake wasu abubuwa, duk dabarun shi yake kulla. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.